Amfana da mu da abin da muka ji, Allah ya saka masa da alkhairi. Malam ya taɓo abubuwa da dama, amma maudu'in abinda darasinsa yake nuna mana, wato kamar ka ce ne al-islamu dinin wa daula, wato musulunci addini ne da kuma rayuwa gaba ɗaya, daula, wanda wannan ibara ce wanda aka yi. Da farko malam ya kawo mana musamman wanda ke nuna wancan shine ayar da Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin Alƙur'ani cikin suratul Baqara: ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fis silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwati shaytan. Wanda Imam Tabari ya nuna cewar abin da ake nufi nan, ya ku inda kuka yi imani, ku shiga cikin musulunci baki ɗaya. In kana akwai wanda suke ganin cewar udkhulu fis silmi yana nufin as-sulhu ne ko kuma a musamman in ya zo da wato sinin ta zo da fataha, musamman ga mutanen Kufa yadda suka fassara. Amma malam ya nuna mana cewar wato mu shiga cikin musulunci gaba ɗaya, wato kakka raba addinin ka da rayuwarka, rayuwarka gaba ɗaya addini. In mutum ya fahimci haka, to al'amari zai tafi. Amma mun ka fahimci cewar masallaci daban, zan kasuwa kuma yadda zan je in daban, ko kuma mu'amala ta da mutane, ka tattara musulunci ka bashi a masallaci da sauransu, ko azumi ko zakka da sauransu, to an samu mushkila wanda muna cikin shi irin waɗannan abubuwa. Sannan malam ya kawo mana cewar Allah subhanahu wataala yana faɗin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha cikin wato Alƙur'ani. Wannan ayoyin sun zo da dama, wato har yake nuna mana cewar akwai lokacin da za ka yi musulunci yadda ka samu kanka, akwai lokacin da za ka yi shi 50-50, wani lokacin da za ka same shi ka yi shi 100 over 100 misali. To wata magana ce malam ya faɗi mai matuƙar muhimmanci wanda yake za a yi tsokaci a kanta. Abinda yake nufi a nan wurin, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka bai samu ƙarfi ba, don haka akwai abubuwan da za ka ga musulunci ne Allah yana buƙata a yi shi, amma ba zai iya ba, sai ya rabu da shi. Kamar misali gumakan da ke cikin Ka'aba, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi tawafi, ya zo ya sallah a wurin da sauransu, ga gumakan a ciki, amma ba shi da damar ya iya cire su, haka ya basu. To amma a yau za ka samu cewar musamman matasa masu hamasa sai ce shi a rana ɗaya yake buƙatar komi, kowa da kowa ya zamanto kaman sahabbai da sauransu, wanda ko ba haka bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da babu ƙarfi da sauransu, har ya yi a cikin kogo. Shi yasa ma Imam Ahmad bin Hanbal, lokacin da Sarki Mamun, lokacin Khalifa Mamun, lokacin da aka matsa mashi da sauransu, ya gudu ya gudu ya bace, har mutane yan izgili suka zo ka ci mashi, "Duk addinin ka Imam Ahmad, ka zo kana ɓuya." Ce a to annabin kuma yayi ɓuya irin saboda lokacin babu yadda za a yi. Don haka musulunci kakan wayi gari ka samu kanka akan kunci da sauransu, wanda yake sai ka duba rayuwar magabata sannan ka tafi da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Sannan malam ya taɓo mana hifzu sirri, wato koya sirri. Yana daga cikin alamun munafunci ga wanda za ka yi magana da shi ko kuma sirri na musulmi ko ɗan uwan shi musulmi wanda bai kamata wani ya ji ba, ya je yana ɗauka abin nan. Malamai suka kafa hujja da wannan hadisi na ayatul munafiq talata. To inda suke kafa hujja, muhalli shahid, idza wa'ada akhlafa. Duk lokacin da muka yi magana da kai, kamar alkawari ne, kada in dai ba ta aje a same ta wani wuri bane ka je ka same ka karya alkawari. Wani yana daga cikin abin da malam ya taɓo mana shi, har ya kawo mana cewar ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala wa ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim. Kada mu riƙi wato wa'inda ba mu ba wato abokan shawara. Kullum musulmi dan uwanka shine zai zama abokin shawara ka, musamman a wato a fage na rayuwa wanda ka san yana da wannan khibra din. Ban tsammanin ko akwai wani fage na rayuwa da za a ce ba ka rasa musulmin da ya fi kware ko kuma ya san wannan wuraren ba. To akwai abubuwa da dama wanda za ka ga rauni na imani, za ka ga mutum hatta mu'amalar ya fi yin ta da wanda ba musulmi ba, kamar yadda malam ya nuna cewa ana da sunan cewar sun fi amana. To a ƙarƙashin haka zai zo ya durƙusa ma kamar zai maka sujjada, sai a waye gari ya tafi maka da manyan kuɗi wanda kai ta yaƙe ba za ka iya bayyana ma mutane ba.
Ko kun yi a rufe. Allah kaɗai ya san irin waɗannan mutanen da suka tafi da kuɗaɗen mutanen gaba ɗaya da sauran suka yaudare su akan abubuwa da sauransu. Amma sun yaudare su da ganin cewar kamar za su yi masu gida, su ne na abin nan da sauransu. To Allah subhanahu wa ta'ala ka samu dace. An mala ya taɓa mana wannan aya, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Dole musulunci yana da buƙatar taimakekeniya tsakanin juna, musamman ya nuna mana musamman buƙatuwanmu da mata likitoci. Malam ya sha mana bayani a irin wannan. Malam Haruna, Allah ya saka masa da alkhairi, har yakan ce in ba ka san yakka ta je ta aikin nurse, to kana da hali ka ɗauki ƴaƴar ɗan uwanka ko kuma wani can wanda ka sani, in dai ta cancanta tana iya yi, ka ba ta wannan damar, za ta amfani al'umma baki ɗaya. To amma galiba za ka samu matan yaranmu zai zama to ba manufa, yarinya sai a ce wai ta je ta karanci aikin lauya. Ina mace da wani maganar lauya? Duk ga maza ne. Ai ta je ta koyi aikin likita, saboda ita an yi ta mai tausayi ne, ko kuma karantar da yara, misali education, wannan babu laifi da sauransu. Amma ta je ta karanta irin wa'annan abubuwa wanda za a yi gwagwarmaya da maza, wannan al'amari ne wanda yake za a ga galiba mutanen mu suna da abin nan. Dan shi yasa za ka ga musamman a nan Abuja, duk in ka je asibitoci zai wuya ka ga matan mu musulmai a ciki galiba. Dama dama ma, alhamdulillah, alhamdulillah, yanzu an fara faɗaka, an fara faɗaka gaskiya. Dan na sha faɗi, ban mantawa ina a Zaria lokacin da Shika, wato General Hospital da ta ABU, da suka buɗe sabon site ɗinsu a Shika. Su tunda abun a Zaria ne suka zo suka kawo ma Sarkin Zazzau, suna buƙatar tunda garinsa ne to ya ba su mata wanda suka yi karatun nurse. A lokacin mutum 50 suka nema, amma ya kawo masallacin mu a nan wurin Warbai, masallacin Magaji Direba da nan na rayu. Ni na ga takardar da ya turo ma, an ka yawata, aka yawata a wannan lokacin tsawon lokaci, da wuya an samu mutum 20 ko mutum 15 a wancan lokaci. To amma alhamdulillah yanzu ana, in ka je za ka ga muna da musulmai da yawa a irin wannan. Wannan sakaci ne. Dole ne duk bangarori na rayuwa, kamar yadda malam ke mana nuni, ya zamanto muna lura da su. Allah subhanahu wataala zuciyarka sai ya zartar maka da ita. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Shi yasa ya kawo mushkilatul mustashfiyat. Sannan malam ya yi magana akan wani abu mai mahimmanci wanda na sa mai suna alfaka laysat bi hujja bil i'tida, wato talauci ba hujja ba ne wajen ta'addanci. Talaucin da ta'addancin da ake mana a arewa a cewa talauci ne, gaskiya ba. In ka dubi yadda magabata suka rayu, ba su da kuɗin amma suka zauna lafiya. Shi yasa zaka ga yanzu gaba ɗaya ka riƙa magana wai talauci ke jawo ta'addanci ga matasa, ƙarya ne, sannan kuma ƙarya ce. Kawai wani hutsa ne ake haɗawa yanzu kamar drama don a cutar da al'umma. Domin ina tabbatar maka a nan masallacin nan, kowaye a ce maka rigar ka nawa, sai ya ɗaga kai sama, wani ma wallahi ba zai iya faɗi ba. Amma da kuwa sai wanka ya je, wato in an gayyace ku misali ɗaura aure ko wani abu, sai wanka ya je ya dawo, sannan kai ma aka aure wannan rigar da ita ƙanin ka zai je, saboda talauci a da. Amma yanzu fa babu irin wa'annan gaba ɗaya. Allah ya mana ni'ima, sai mu riƙa kafirce ma ni'imar ne kawai. Dole mu gode Allah subhanahu wataala ya mana ni'ima, yana kuma yi mana ba ta kirguwa gaba ɗaya. Amma talauci ba hujja ba ne wajen wato ta'addancin da ake mana a nan a wurarenmu da sauransu. Wannan wajibi ne masu madafan iko, muna da SS, muna da DSS, muna da wacece, duk al'amari ya kamata a ce a ga suwa ke kulla wannan abu, a yi maganin su. In ba wannan ba, to ba mu san inda al'amarin zai nufa ba. Sannan malam ya taho cewa dukiya wato kaman miftahul janna ne, kaman mabuɗi ne na aljanna, wanda duk a maganin ya taɓo ya yi nuni akan irin wannan. Don sannan a manufarsa a nan wurin, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba dukiya, za ka ga yana da dama ɓangarori da dama wanda bai da dukiya bai da irin wannan. Akwai abubuwa dai da dama wanda malam ya taɓo, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mashi da alkhairi. A ƙarƙashin al'amarin shine kawai al-Islam manhajul hayat, al-Islam dinun wa daula. Wannan ƙa'ida ne dole mu sa Sannan mu zauna lafiya. Allah subhanahu wataala ka taimake mu. Allah subhanahu wataala ka saka ma malam da alkhairi. Allah subhanahu wataala ka mai da shi gidansa lafiya, ka yi albarka ga zuriya, ka amfana da mu da abin da muka ji. Akwai wanda ya rubuto takarda, shi yana magana ne a ce, ya ce, "Assalamu alaikum, yana da tambaya." Don haka ba tambaya ya rubuto ba, sai dai mu saurare shi ya yi tambaya shi. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, barka da zuwa. Allah saka maka alkhairi.
Amin, amin.
Bayani ne zan yi wanda na tambaya ce, to amma ya juye.
Na.
Wato
Ko mu baka abin magana kila sai da kowa zai ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, sakamakon bayani da malam ya yi na cewa mutane na bayani kan cewa akwai ɗaiɗaikun malamai ne na ɓangaren da ya shafi ainihin Siyasa.
Siyasa. Na rubuta mana abin saboda abin nan
A gaskiya, tsakanin da Allah, ni da ta wani ɓangare ina ɗan sai a haƙuri. Duk shekarun mu an ce malami uba ne, yana buƙatar girmamawa, kuma da in za a yi bayani, a bayani bisa girmamawa, irin tarbiyyar da muka samu. To ni all my life ɗan kasuwa ne, shekara ta 45 da shida kenan da fara kasuwanci a yau.
Allah ya ma kasuwa albarka.
Allahumma amin ya Allah. So na shekara ta 25 Abuja, kuma na tsinci kaina a cikin ƙungiyar limamai a Abuja, ni kuma ba liman ba, saboda ban yi karatun da wanda isa zama liman da shiga cikin irin wannan limaman mu na Abuja manya-manya ba. Amma dai it's like damuwa da addini ne da kuma tashin hankali da mutum ke samu sakamakon irin abubuwan da yake gani ana cutar da musulmi da musulunci. Kuma ba kowa ke yin wannan ba, mu ne muke ma kawunan mu. Su waɗannan ba su da laifi, laifin namu ne. Malaman namu, ku iyayenmu, tsakani da Allah kuna da laifi. Na samu kaina cikin ƙungiyar limamai, duk Alhamis za a yi mitin, za a yi taro. To ni kuma maganganu na wasu ɗin suna da zafi tsakani da Allah, saboda na fahimci cewa irin lokacin da muke ciki yanzu, in dai ana so a gudanar da addini tsakani da Allah, to sai an yi zafi. Ba lokaci ba ne na sassauci yanzu, lokaci ne da ko gidanka ne sai ka tsananta saboda a fahimci ainihin abu. Tsakani da Allah, malamai kuna bakin ƙoƙarinku, amma wasu masallatai, wasu wurare da yawa Abuja nan gurin ba a yin irin wa'azi wanda zai shiga cikin jikin mutane su san cewa lallai suna tafka laifi. Abuja nan ne Najeriya, nan ne headquarter Najeriya, kuma nan ne headquarter mu arewa yanzu misali. Ina nufin cewa ko da an raba Najeriya, nan ne dai headquarter mu. To alhamdulillah. Tsakani da Allah akwai kuskure ta ɓangaren ainihin ƙungiyoyi na limamai. Dan ni da ina ciki ana tafiya da ni saboda wasu ba su so ba. Saboda zan tsaya in yi maganar da ni dai ba kwangila nake ba, ba wani abu ne wanda nake nema ba, kasuwanci na nake duk tsawon rayuwata. So wani yana ganin kamar cewa ni na fi ƙarfin in je in yi wasu abubuwa irin wannan, shi yasa zan yi wasu bayanai masu zafi a kan kaza. Wallahi ba wannan ba ne. Yes, na san ina cikin wadata, rufin asirin Allah all around. Amma ina yi ne domin Allah, domin al'umma, da kuma irin tarbiyyar da mu malamanmu suka ba mu da, da irin tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu da, girmama addinin nan. Sardauna, Allah ya ji ƙanshi, ɗan boko ne. Amma me yasa ba wanda ake bayani akan shi cewa ba sama da shi sai shi? Saboda me? Saboda bai compromise kan abubuwa biyu ba. Na farko, Sardauna bai compromise kan addinin musulunci ba. Ba za ka taɓa addinin musulunci ba ya ƙyale ka, ba za ka raunana addini ba ya ƙyale ka, ba za ka taɓa musulmi ba ya ƙyale ka. Kai shi ma ba zai taɓa wanda ba musulmi ba, ya ba kowa haƙƙin shi. Har aka waye gari bawan Allah ɗin nan ya samu aka ce Sardauna province gaba ɗaya, saboda kyawawan ayyuka nashi aka zo wurin da ba musulmai ba. To aka duba aka ga wannan. Na biyu, Sardauna bai compromise kan arewa ba. Duk abin da ya shafi arewa gaba ɗaya da territory na arewa nashi ne. Ya san cewa Allah ya ba shi ainihin nauyi da ikon ɗaukar wannan, kuma ya ɗauka gwargwadon ƙarfi. To mu me yasa ɗan boko mu yanzu, tsakani da Allah, domin Allah, ba a jin tsoron Allah, ba a jin tsoron inda aka taso?
Kowa ya san fa inda ya taso. Wani da za a nuno maka hoton shi, wani babba ne da dukiya da komai, inda za a nuna maka hoton shi da shi da matar shi, tsakani da Allah, yadda ya shiga ma secondary school, za ka tausaya mishi ka ce wannan ba wannan, amma shi ne yake wulakantar da al'umma yau. Duk wannan hali na wulakanci da muka samu kanmu da 'ya'yanmu ba aiki ba komai, wallahi malamanmu suna da laifi. Malam, dole in faɗa. Saboda me? Yanzu kamar ƙungiyar mu ta misali a ce JIBWIS misali, ya kamata da ƙungiyar abin ɗariƙa da sauransu, ya kamata a shiga ko'ina a nuna wa mutane cewa tunda ana wa'azi game da masallaci za a fito a yi sallah, cewa ba a yarda duk wani wanda za a zaɓa sai dai mai background na addini. Wannan haƙƙi ne na malamai. Ya zama dole duk wanda za a zaɓa ya zo ya tsaya siyasa, in dai cikinmu ne musulmai, sai dai wanda aka san cewa mutum ne wanda ya san addini. Wanda ya san addini, ya san Allah, kuma shi ne zai iya tausaya wa bayan Allah. Amma ka ɗauko mutum wani wai ɗan boko kawai ya zo ya shiga gaba, bai yi karatun addini, bai san addini ba, ka ce wai ya tausaya wa samari, ina zai tausaya musu? Saboda shi kan shi ya sani, daga shi sai matar shi. To saboda haka malam, ina so domin Allah ku ɗauki wannan bayani ɗin, a zagaya da wannan bayani ɗin ko ina, a nuna cewa lallai malamai dole ne su zo zaɓuɓɓuka da za a yi na gaba. Wajibi ne a zaɓi mutanen kirki masu background na addini. Don mutum bai yi karatun addini ba, za a gan shi kamar dabba ne, komai zai iya. To haka ake samun kai yau. Rashin tarbiyya ta addini, ba wai tarbiyyar boko ba. Shi bature da kuka ga yana ci gaba da sauransu, duk tarbiyyar addini ne ya ɗauke ta musulunci, kuma an sani. To saboda haka kai ka taso boko kawai ka sani, baka san baka da tarbiyyar addini. Saboda haka duk abin da aka cusa ka na sharri da ɓarna za ka yi. So ni ina so malam, da Allah ya kamata a watsa wannan ko huɗuba da za a riƙe na ranar Juma'a da kuma wa'azi da ake da sauransu, ko kuma ya zama a sa wani kwamiti wanda zai riƙa zagaya ko ina ana, saboda gyaran al'umma aka ce fa, in ba a gyara wallahi wannan saurin sallah da ake so a yi ba shi ba ne. Sai ka zauna daga nan kai ƙarfe 10 ba a yi sallah ba, amma wannan magana da ke faɗa wallahi talla ba ƙaramin muhimmanci take da shi ba. Shekara ta 64 na san abin da ta taso daga baya. So muna wasa da tarbiyya. Tarbiyya addini ba ƙaramin al'amari ba ne, ba wai kawai ka kai yaro islamiyya ya karatu ba, ya dawo ya ga yadda kake ɓanna ya ci gaba da yi. So ni abin da nake so malam, domin Allah, yana da kyau a riƙa nuna wa malamai cewa su riƙa bayani a cikin ƙauyuka da garuruwan mu cewa duk mutumin da za a zaɓa, a zaɓi mai background na addinin musulunci. Ba kowa za a ce a zaɓa ba. Assalamu alaikum.
To jama'a, assalamu alaikum. Malam, ka gama tali? To mun saurari Sheikh Modibo Hussaini Abdulrahman Yola. Allah ta'ala ya saka da alheri. Allah ta'ala ya biya, Allah ta'ala ya mai da kai gida lafiya. Imam namu Malam Nasiru ya yi taliki, kuma Alhaji Dr. Kabiru London, an fi sani shi da haka. Yawa, Dr. Kabiru London, da Kabiru New York ne. To sai dai ya min laifi ɗaya, amma bai gaya muku ba. Ya je London, ya je America, amma ni bai taɓa kai ni ba kuma raka shi. Ya bar ni a tsakanin Mubi da Abuja. To amma ina fata da next tafiya ni ma na je na ga wannan Trump Tower ɗin da Alaska. Na fi so a kai ni Alaska kurum in dawo. Abinda Malam Kabiru London ya faɗa, nasiha ne kuma shawara ne, kuma mun saurare shi. Za mu ɗauki wasu kuma insha Allah mu kai gaba. Kuma mutum ne wanda ya zaga duniya, kuma yana kasuwa, ya zauna wurare da yawa. Don haka mun nemi shi addu'a, Allah ya saka da alheri. Mu dama abin da muke faɗa kullum shine da gyara da nasiha da shawara mu a shirye muke. Shawara, gyara, ko a rubuce ko ana cikin karatu ko irin wanda da Alhaji Kabiru ya yi, Allah ya saka da alheri. Mun je mun gaida gwamna Kure, mun yi wa'azi na ƙasa a Neja, yana gwamna kamar wata 3 da hawansa, Allah ji kansa, ya riga mu.
Sai ya ce to yana ba malamai shawara su karanci boko su haɗa da Arabiya ne zama in addition. Ya ce in dai shi injiniya ne ya shi karatun, sai ya ce mana to an gama duk ne ya cancanta ya tsaya yi gwamna. To ya ce ina ma da a ce yadda ya ji kiran Ahmed Suleiman ɗin nan je da dare da ya je wa'azin dare, ina ma a ce shi zai wannan kiran, a ce wannan gwamnan Neja ne ya haɗa da wani injiniya, isha abin zai yi kyau. Don haka sai ya ba malamai shawara. Shi kuma ya ce to ya riga ya ba kansa shawara tun ya soma karatun Arabiya, ta inda shi kuma yake gaba ya abin nan ba. Don haka kullum in an haɗu irin wannan za a ba da shawara, kuma mutum zai gyara, kuma mutum zai yi nasiha. Ba wanda ya san komai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya san komai da komai. Kar mu manta za mu yi addu'a yanzu. Asabar mai zuwa akwai goron sallah da Sheikh Nasiru nan zai zo ya ba mu, imam namu. Kuma goron kun san ran Asabar zai bayar, ku zo da wuri saboda Oh, Malam Yusuf ne ko? Malam Yusuf ne zai ranar Asabar mai zuwa. Yawa, to shi kenan. Shi goron nasa yana da yawa tun daga Katsina, Zaria, Pakistan da kuma Saudi Arabia. To shi ma na ranar Lahadi Malam Yusuf Mai Lafiya Kano shi zai zo ya mana. Shi ma goron zai yawa, don haka kuma ku zo da masaki. Akwai abin da muke kira a Hausa Mubi masaki, wato katon kwano. Hausa ne irin na mutane Mubi, masaki. Ban san kuma ko ta karɓu ba haka ɗin, ban sani ba. Shi ma daga Kano ne zuwa jami'ar Nijar zuwa birnin Makka. Shi ma goron nasa yana da yawa, don haka a zo da masaki. Kuma abubuwan da za su yi muhadara a kai kamar ranar Juma'a ana iya faɗa tun da har yanzu da sauran lokaci. Sannan na ƙarshe, wannan Talata mai zuwa shi Sheikh Nasir zai mana muhadara na goron sallah a ran Talata a masallacin Anuru a wannan tsakanin magariba da isha, minti 45 zuwa 50. Sannan Malam Aminu wanda ya mana darasi jiya zai taliki 2 ga watan 7, shine Talata na biyu. Shi kuma Sheikh Yusuf Mai Lafiya Kano zai mana muhadara goron sallah a can masallacin Anur tsakanin magariba da isha. Duka abun ranar Talata, wannan Talata mai zuwa, wancan kuma Talata na biyu. Akwai Dokta Ustaz Abu Usama, ya ce mini in ya iso zai taliki, in bai iso ba akwai Malam Babba yana nan, muka masa lakabi da Malam Babba Musa kenan. Malam Musa zai taliki insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai mu, kuma Allah ta'ala ya ba da lafiya. Kai Malam Hussein, Ubangiji Allah mai da kai gida lafiya. Mun gode, mun gode. Haka wannan masallaci, duk wanda yake da dalili a wajen gina shi ko ya hanya, mu ne mishi addu'a, Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Haka waɗanda ke raya wannan masallaci, musamman makwabtan masallacin nan da masu zuwa daga nesa, mu ne musu addu'a, Allah ya biya su da gidan aljanna, Allah ɗaya ba zuriyar su. A haka kuma waɗanda suka riga suka rasu ko suka canja unguwa ko suka yi ritaya ko abin da ya kama da haka, Allah ya tare da mu. Musamman 'yan kwamitin mu na wannan masallaci, mu ne masu addu'a, Allah ta'ala ya ɗaya da zuriyarsu, Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Haka ma'aikatan mu na masallaci masu shafe-shafe da goge-goge, muna roƙon Allah ta'ala ya shafa musu alheri, ya goga musu albarka, ya kuma ɗayyaba zuriyarsu baki ɗaya. Kamar yadda shi Sheikh Hussein ya faɗa, makwabcinsu magajin garin Daura an sace shi. Gaskiya ne, muna ta masa addu'a, yanzu ma za mu yi, Allah ta'ala ya bayyana shi domin al'umman musulmai da iyalansa su samu nutsuwa. Muna roƙon Allah ta'ala, ba shi kaɗai ba, da duk da suka faɗa wannan fitina, Allah ya takaita wannan rigima. Haka mutanen mu na Sudan, muna musu addu'a, Allah ya takaita musu wannan jaraba da kuma wannan fitina. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.